7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Al'ummar jamhuriyar Nijar sun yi maraba da ɗage takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasashen biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a bara. 'Yan adawa da ƙungiyoyin fararen hula a Senegal sun gudanar da zanga-zanga inda suke kira ga shugaba Sall da ya sanar da sabuwar ranar da za a gudanar da zaɓen ƙasar. Hakanan za ku ji cewar masu shiga tsakani kan rikicin Hamas da Isra'ila sun ci gaba da tattaunawa don nemo hanyoyin warware rikicin. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Al'ummar jamhuriyar Nijar sun yi maraba da ɗage takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ƙaƙabawa ƙasan biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a bara. A lokacin wani taro da ƙungiyar ECOWAS ta gudanar a ƙarshen mako, ta sanar da janye takunkuman da ta sanya wa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gini sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a cikinsu. Ga abin da wasu al'ummar Nijar ke cewa.
Magana Barista Abdullahi. To, ni dai abin da zan ce dangane da wanga cire takunkumi da aka yi, to sai in ce an latsa ni ba a ji taushi ba, an ji abin da tauri, abin ba ya yi ba ya zo da sauƙi ba, shi yasa dan a ƙarar take dai ba dan Allah suka cire wannan takunkumi ba, kawai sun cire shi ne dan dai sun gani ba wata mafita.
Sunana Alhaji Hassan mai karafuna nan jihar Maradi. Yau muna da wata 7 da ɗan wani abu aka samu mu takunkumi, ba magani, ba shiga, ba hita, ba abinci, ba wuta. Yau kuma Allah ya nuna mamu ranar da aka ce an cire wanga takunkumi. Saboda hakan ga mun wa Allah dubun godiya da ya kawo mu ƙarshen wanga abun. Dan wanga abun Allah ne ya ga dama kawai ya cire mu wanga takunkumi, ba wani ba.
Mai magana sunana Mustapha Jano daga nan Maradi. Dangance da zaman da shugabannin ECOWAS suka yi, sun zamana sun ga cewa ya dace, ya cancanta wata 7 su cirewa Nijar takunkumai da suka ƙagaba mata da sauran ƙasashe irin Burkina, irin Mali. Ya kamata a yi nazari kuma ya kamata a nutsu mu san yanzu wace irin hulɗa ce za mu yi da su, musamman ma shugabannin awon ga ƙasashe kamar Najeriya da Benin.
Wasu daga cikin al'ummar Nijar kenan. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce ficewar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso daga cikinta zai iya illa ga tattalin arzikin yankin, ciki har da dakatar da ayyukan da suka kai sama da dala miliyan 500. A cikin wata sanarwar bayan taron da shugabannin ƙungiyar suka fitar, sun kuma ce ficewar ƙasashen zai iya yin illa ga harkokin sufuri tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka da su da kuma al'amuran tsaro. Idan dai ba a manta ba, bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, ƙungiyar ta ECOWAS ta sanya musu takunkumi, lamarin da ya sanya su yin barazanar ficewa daga cikinta. A Najeriya, babban bankin ƙasar CBN ya sake sauya dokokin da suka kafa cibiyoyin canjin kuɗi, wato bureau de change, saboda tsarin wato sabon tsarin ya ƙara yawan kuɗaɗen da za su aje kamin su samu lasisin gudanar da hada-hadar kuɗi. Matakin farko na samun lasisin za a ajiye naira biliyan 2, yayin da mataki na biyu za su ajiye naira biliyan wato naira miliyan 500,000. Alhaji Awal Sufyan ɗan canji ne, ya kuma yi mana ƙarin haske kan wannan mataki.
Wannan mu abin da muka kalle shi kamar mataki ne na kora da hali. Ma'ana duk wanda ba shi da wannan bakudan kuɗi kenan an kore shi daga mallakar lasisin canji. Sannan kuma wannan ba zai hana dole wannan kuma kamar an ɗaure wa mutane su ci gaba da yin canji ba bisa ka'ida ba. Maimakon yadda da suke da policy da kuma yadda suke supervision, suna control. Yanzu ba su samu wajen da mutane duk wanda ba shi da lafiya ba aka control ɗinsa ba. Kuma ba aka yi hana shi canji ba da sana'a. Duk abin da kuma suke ganin wannan dama suka rubuto ga ka'ida ga ka'ida, ai dama can mun san da wannan. Sannan abin da suka kara da shi shine duk wanda ya riga ya san haka, ai tunaninsa cewa an yayi za a ba shi dala daga CBN, kuma a cikin policy ba a nuna cewa za a baka dala daga CBN ba. Kaga wannan ba zai ba wa mutane ƙarfin gwiwa, ko da mutanen da suke da ƙarfin jarin sa kuɗin su ba, tunda ba tunanin su ba zai ba su cewa an kai wannan za a baka dala biyan ba. Kawai za a ci kana lasin kuma za ka dinga return na abubuwan da kake yi.
Alhaji Awal Sufiyano ne mai canji a tarayyar Najeriya kenan. To sakamakon yadda aka samu faduwar darajar kuɗin naira a tarayyar Najeriya, Rahotanni sun nuna cewar wasu masu kasuwancin hatsi suna kai kayansu ƙasashen Nijar da Kamaru da sauran ƙasashe don samun riba mai yawa. Wani bincike da jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta gudanar ya nuna cewar 'yan kasuwan sun fi gane kai kayansu ƙasashen ne domin darajar kudadensu sun fi ta Najeriya ƙarfi a kasuwannin canji. Masana na ganin wannan mataki ka iya haifar da ƙarancin abinci da kuma hauhawan farashinsa idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Rahotanni daga Kamaru sun ce mahukunta ƙasar sun tuhumi wani fitaccen ɗan jarida Bruno Bidjang da laifin watsa labaran ƙarya, lamarin da ya sanya aka ci gaba da tsare shi a babban gidan yarin Yawunde bayan cafke shi da aka yi a yammacin ranar Juma'ar da ta gabata. Usman Ibrahim Tunau na ɗauke da ƙarin bayani.
Matakin tsare Bijan na zuwa ne bayan kama shi da aka yi kan wasu batutuwa masu alaƙa da kisan da aka yi wa abokin aikinsa Martin Zogo, da aka yi wa kisan gilla tare da sayar da gawarsa a ƙasar ta Kama. Batun da ya shafi hatta mai gidan Bijan ɗin da suke jagorantar kafar yada labarai ta Lanisdon. Bayanai sun ce mahukuntan Kamaru sun sa kafar wando guda da Bijan tun bayan da a watan Fabrairu ya bayyana cikin wani bidiyo wanda a cikinsa ɗan jaridar ya yi Allah wadai da yadda 'yan Kamaru ba su damu da matsalolin da ya shafi al'umma ba, inda a maimakon haka akasarin 'yan Kamaru suka fi zakuwa wajen lamuran sharfoliya da wasanni. 'Yan kwanakin baya ya wallafa bidiyo ne aka ba da sammacin sabko ɗan jaridar, wanda kuma tun Juma'a waccan mako ake tsare da shi domin ansa tambayoyi kan laifukan yi wa tsaron ƙasa zagon ƙasa da ƙoƙarin tunzura jama'a don su yi wa gwamnati bore. Wasu majiyoyi sun ce an baiwa Bijan wasiƙar noman afuwar gwamnati tare da goge bidiyon suka 'yan Kamaru da ya wallafa.
To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Gini, wato ƙungiyoyin haɗakar ƙungiyoyin 'yan jaridu a ƙasar Gini ta bayyana ɓacin ranta bayan da aka zartar da hukuncin ɗaurin watanni 3 ga wani magatakarda na ƙungiyar 'yan jaridun ƙasar, Sadiku Jamal. Mai magana da yawun ƙungiyar 'yan jaridun ƙasar, Abdullahi Sise, yana mai cewa.